Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka a kashi na 39 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda ake bayyana sufofin dajin da su Jarumi Nusubul Ashman suka shiga, wanda dajin yana tsananin shiru kuma dajin ya isa ya firgita mutum komai jarumtakarsa, domin ba a jin sautin komai face na gyare da ƙananan tsuntsaye da ke can saman bishiyoyi. Ko da suka iso cikin wannan daji, sai shugaban mafarautan ya ɗaga hannunsa sama yana mai yin nuni da a dakata. Nan take kuwa kowa ya ja linzamin dokinsa aka sassauƙo ƙasa. Shugaban mafarautan ya zare kibiya a bayansa ya ɗana ta aka akan baka ya taɓe bakinta, sannan ya fara tafiyar sanda ya juyo yana mai yin inkiyar ai shiru. Nan take gaba ɗayan dakarun da ke wajen da sauran mafarautan uku har da Sarki Hamza suka ɗana kibiyoyi akan bakansu suka yi koyi da shugaban mafarauta. Nan dai aka ci gaba da tafiyar sanda ana waige-waige ana dube-dube. Nan dai aka ci gaba da tafiyar sanda ana ta waige-waige da dube-dube. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga waɗansu murguza-murguzan zakuna sun dako tsalle a sama su uku. Ɗaya daga cikinsu ya faɗo kan Sarki Hamza ya turmushe shi, suka kawo birgima da kokowa a ƙasa. Ɗaya zakin kuma da na biyu ya faɗo kan dakarun sarki su 100 ya shiga banke su yana hallaka su. Shi kuwa ɗaya zakin na ukun akan mafarautan huɗu ya faɗo, suka shiga mugun artabu da shi, yana kai musu hari suna kai masa da sara da masu da kuma suka da takuba. Ko da Suhaila da Subul Ashman suka ga abin da ke faruwa, sai suka firgita ainin, ba san sa'ad da suka juyo da baya ba, suka farfala da gudu saboda a kiɗime suke kuma sun ruɗe, sai suka rinka gudu iya ƙarfin su baji ba gani, ba tare da ma sun lura da inda suka dosa ba. Kafin su akara sun iso bakin ƙaton ramin nan mai zurfin tsiya. Ai kuwa sai san tsiya kwashi Suhaila ta faɗi ƙasa kuma ta rinka murgina da gudu za ta faɗa cikin wannan mugun rami. Ko da Nusubul Ashman ya hango abin da ke shirin faruwa, sai ya ƙara ƙarfin gudunsa yana ƙwala kabara har rabin jikin Suhaila ya faɗa cikin ramin. Sai Nusubul Ashman ya daka tsalle ya tafi hannunta guda, sai ga ta tana reto a hannunsa a lokacin da yake ƙoƙarin jawo ta zuwa saman ramin, amma ya kasa. Ko da Suhaila ta leƙo ƙasa ta ga irin tsananin zurfin ƙasa, sai ta firgita ainun, ta kurma uban ihu, al'amarin da ya janyo hankalin Nusubul Ashman kenan ya dubi ƙasar ramin. Nan take kwakwalwarsa ta fara aiki, ya fara tuno da abubuwan da suka faru a baya tun daga lokacin da ya haɗu da su jarumi Musin a kasuwar birnin Sarki Bahar Zaman, wato birnin Sarki birnin Sin, kawo zuwa lokacin da aka kai su fadar Sarki Bahar Zaman suka gana da shi, ya yi musu babban albishir bisa ladan da zai ba su idan suka kawo masa ruwan sassar bahar. Sannan ya tuno da duk irin gumurzun da suka sha a kan hanyar su kawo zuwa isowarsu birnin Arnan Daji, da duk atabin da suka yi da aljani Abul Sihiri ya sami nasarar kashe shi da ƙyar da siɗin goshi. Nusubul Ashman ya tuno da duk irin soyayya da ta kullu tsakaninsa da Gimbiya Ramlatul Auliya, sannan a ƙarshe ya tuno da cin amanar da abokan tafiyarsa suka yi masa, wato Musin da Hashwan. Musin ya hammace shi jefa ya cikin wannan rami na ƙare kukanka. Ko da ya zo daidai nan a tunaninsa sai ta karkare kwala kabara sau uku. Faruwa hakan ke da wuya, kawai sai ya ɗago Suhaila da hannu ɗaya fiddo ta daga cikin wannan rami, suka miƙe tsaye tare. A sannan ne ya dube da cikin mamaki ya ce, ya aka yi muka zo nan mu bi kacal, wai shin ma menene ke faruwa ne? Ko da jin wannan batu sai Suhaila ta tuno da halin da suka baro sarki a can cikin daji. Cikin razana ta dubi Nusubul Ashman ta ce, zo mu ruga baya, sarki da jama'arsa na cikin mugun haɗari, domin ni da kai ma gudowa muka yi nan sakamakon waɗansu manyan zakuna da suka kawo harin ba zato a lokacin da muke tare da su sarki a can cikin daji. Kafin Suhaila ta kamar wa bakinta sai Nusubul Ashman ya juya da baya ya balfala da azababban gudu na bal ajabi zuwa cikin dajin. Ita ma Suhaila ta rufa masa baya, amma sai ta ga ya bata tazarar da ba za ta iya cin masa ba. A can cikin daji kuwa inda ake fafatawa da waɗannan mugayen zakuna guda uku, tuni zakunan sun yi mummunar barna domin sun kashe kimanin mutum 60 daga cikin dakarun 100 da aka fito farautar da su. Waɗannan mafarauta guda huɗu kuwa an kashe mutum biyu, saura mutum biyu, kuma su ma sun fara jigata ainin dan zakin ya yi musu miyagun raunuka a jikinsu, suna ta zubar da jini.
Amma su ma sun yi wa zakin miyagun raunuka a jikinsa. Tsabar tsaurin rai ne ya sa zakin bai faɗi ƙasa ba. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu tara kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum na.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.